Ya ambaci kase-kashen mutane guda uku ƙarƙashin wannan ayar. Kaso na farko shine wanda zuciyarsa matacciya ce, to wannan daidai yake da wanda ba shi da ma zuciyar. Man kana lahu qalbun mayyitun fa hadha kaman la qalba lahu. Zuciyarsa matatta ce kwata-kwata, ba ta da rai, to wannan daman ba zai amfanu da wani abu na wa'azi ba, ko an masa ma babu inda wa'azin zai shiga, domin ba ya da zuciyar da za ta fahimci wa'azin har ta yi aiki da shi. To wannan kaso na farko kenan cikin mutane, mai matacciyar zuciya. Kaso na biyu wanda yana da zuciya kuma zuciyar mai rai ce, kuma zai iya fahimtar abin da ake gaya masa, sai dai kuma gaba ɗaya bai ba da hankalinsa ba, bai tattaro hankalinsa guri guda ba, bai kasa kunne ya saurara ba. Ana faɗa, ana faɗa masa, amma hankalinsa yana wani guri. Sauraka yana da qalbun hayyun wa'i lakinnahu lam yulqi sama. Yana da zuciya wacce take rayayya kuma mai fahimta, inda zai nutsu ya kasa kunne zai fahimta, amma bai kasa kunnen ba. Saboda haka shi ma wannan ba zai amfana da abin da ake gaya masa ba. Sai na ukunsu shine wanda yana da hankali, yana da zuciya mai rai, sannan kuma ya tattaro hankalinsa lokacin da ake gaya masa. To wannan shine abin da ake faɗa masa zai masa tasiri kuma zai amfane shi, zai fahimce shi da wuri. To saboda haka mutane iri-iri ne. Sannan ya ambaci kase-kashen mutane guda uku ƙarƙashin wannan ayar. Kaso na farko shine wanda zuciyarsa matacciya ce, to wannan daidai yake da wanda ba shi da ma zuciyar. Man kana lahu qalbun mayyitun fa hadha kaman la qalba lahu. Zuciyarsa matatta ce kwata-kwata, ba ta da rai, to wannan daman ba zai amfanu da wani abu na wa'azi ba, ko an masa ma babu inda wa'azin zai shiga, domin ba ya da zuciyar da za ta fahimci wa'azin har ta yi aiki da shi. To wannan kaso na farko kenan cikin mutane, mai matacciyar zuciya. Kaso na biyu wanda yana da zuciya kuma zuciyar mai rai ce, kuma zai iya fahimtar abin da ake gaya masa, sai dai kuma gaba ɗaya bai ba da hankalinsa ba, bai tattaro hankalinsa guri guda ba, bai kasa kunne ya saurara ba. Ana faɗa, ana faɗa masa, amma hankalinsa yana wani guri. Sauraka yana da qalbun hayyun wa'i lakinnahu lam yulqi sama. Yana da zuciya wacce take rayayya kuma mai fahimta, inda zai nutsu ya kasa kunne zai fahimta, amma bai kasa kunnen ba. Saboda haka shi ma wannan ba zai amfana da abin da ake gaya masa ba. Sai na ukunsu shine wanda yana da hankali, yana da zuciya mai rai, sannan kuma ya tattaro hankalinsa lokacin da ake gaya masa. To wannan shine abin da ake faɗa masa zai masa tasiri kuma zai amfane shi, zai fahimce shi da wuri. To saboda haka mutane iri-iri ne. Sannan ya ambaci kase-kashen mutane guda uku ƙarƙashin wannan ayar. Kaso na farko shine wanda zuciyarsa matacciya ce, to wannan daidai yake da wanda ba shi da ma zuciyar. Man kana lahu qalbun mayyitun fa hadha kaman la qalba lahu. Zuciyarsa matatta ce kwata-kwata, ba ta da rai, to wannan daman ba zai amfanu da wani abu na wa'azi ba, ko an masa ma babu inda wa'azin zai shiga, domin ba ya da zuciyar da za ta fahimci wa'azin har ta yi aiki da shi. To wannan kaso na farko kenan cikin mutane, mai matacciyar zuciya. Kaso na biyu wanda yana da zuciya kuma zuciyar mai rai ce, kuma zai iya fahimtar abin da ake gaya masa, sai dai kuma gaba ɗaya bai ba da hankalinsa ba, bai tattaro hankalinsa guri guda ba, bai kasa kunne ya saurara ba. Ana faɗa, ana faɗa masa, amma hankalinsa yana wani guri. Sauraka yana da qalbun hayyun wa'i lakinnahu lam yulqi sama. Yana da zuciya wacce take rayayya kuma mai fahimta, inda zai nutsu ya kasa kunne zai fahimta, amma bai kasa kunnen ba. Saboda haka shi ma wannan ba zai amfana da abin da ake gaya masa ba. Sai na ukunsu shine wanda yana da hankali, yana da zuciya mai rai, sannan kuma ya tattaro hankalinsa lokacin da ake gaya masa. To wannan shine abin da ake faɗa masa zai masa tasiri kuma zai amfane shi, zai fahimce shi da wuri. To saboda haka mutane iri-iri ne. Sannan ya ambaci kase-kashen mutane guda uku ƙarƙashin wannan ayar.
Kaso na farko shine wanda zuciyarsa matacciya ce, to wannan daidai yake da wanda ba shi da ma zuciyar. Man kana lahu qalbun mayyitun fa hadha kaman la qalba lahu. Zuciyarsa matatta ce kwata-kwata, ba ta da rai, to wannan dama ba zai amfani da wani abu na wa'azi ba, ko an masa ma babu inda wa'azin zai shiga, domin ba ya da zuciyar da za ta fahimci wa'azin har ta yi aiki da shi. To wannan kaso na farko kenan cikin mutane, mai matacciyar zuciya. Kaso na biyu wanda yana da zuciya kuma zuciyar mai rai ce, kuma zai iya fahimtar abin da ake gaya masa, sai dai kuma gaba ɗaya bai ba da hankalinsa ba, bai tattaro hankalinsa guri guda ba, bai kasa kunne ya saurara ba. Ana faɗa masa amma hankalinsa yana wani guri. Sauraka yana da qalbun hayyun wa'i lakinnahu lam yulqi sama. Yana da zuciya wacce take rayayya kuma mai fahimta, inda zai nutsu ya kasa kunne zai fahimta, amma bai kasa kunnen ba. Saboda haka shi ma wannan ba zai amfana da abin da ake gaya masa ba. Sai na ukunsu shine wanda yana da hankali, yana da zuciya mai rai, sannan kuma ya tattaro hankalinsa lokacin da ake gaya masa. To wannan shine abin da ake faɗa masa zai masa tasiri kuma zai amfane shi, zai fahimce shi da wuri. To saboda haka mutane iri-iri ne. Sannan ya ambaci kasa-kashen mutane guda uku ƙarƙashin wannan ayar. Kaso na farko shine wanda zuciyarsa matacciya ce, to wannan daidai yake da wanda ba shi da ma zuciyar. Man kana lahu qalbun mayyitun fa hadha kaman la qalba lahu. Zuciyarsa matatta ce kwata-kwata, ba ta da rai, to wannan dama ba zai amfani da wani abu na wa'azi ba, ko an masa ma babu inda wa'azin zai shiga, domin ba ya da zuciyar da za ta fahimci wa'azin har ta yi aiki da shi. To wannan kaso na farko kenan cikin mutane, mai matacciyar zuciya. Kaso na biyu wanda yana da zuciya kuma zuciyar mai rai ce, kuma zai iya fahimtar abin da ake gaya masa, sai dai kuma gaba ɗaya bai ba da hankalinsa ba, bai tattaro hankalinsa guri guda ba, bai kasa kunne ya saurara ba. Ana faɗa masa amma hankalinsa yana wani guri. Sauraka yana da qalbun hayyun wa'i lakinnahu lam yulqi sama. Yana da zuciya wacce take rayayya kuma mai fahimta, inda zai nutsu ya kasa kunne zai fahimta, amma bai kasa kunnen ba. Saboda haka shi ma wannan ba zai amfana da abin da ake gaya masa ba. Sai na ukunsu shine wanda yana da hankali, yana da zuciya mai rai, sannan kuma ya tattaro hankalinsa lokacin da ake gaya masa. To wannan shine abin da ake faɗa masa zai masa tasiri kuma zai amfane shi, zai fahimce shi da wuri. To saboda haka mutane iri-iri ne. Sannan.